Gaskiya 10 da kowa ya kamata a ce ya sani. Rayuwarka ta yanzu da kuma rayuwar da za ka yi bayan ka kalli wannan bidiyo dukkan shi har ƙarshe ba za su taɓa zama ɗaya ba. Musamman gaskiya ta 10 da zan faɗa ita ce za ta canza maka rayuwa gaba ɗaya, ita ce za ta maida ka inda kake, ita ce za ta azama kafafu a saman ƙasa. Gaskiya ta farko da kowa ya kamata a ce ya sani ita ce ta hanyar aiki ne ake ƙwarewa ba ta hanyar karatu kawai ba. Ɗaya daga cikin abin da ya hana mu ƙasar Afirka ci gaba shine rashin gwada abin da muke koyowa a makaranta a cikin rayuwa ta zahiri. Ma'ana abubuwan da muke koyowa a makaranta, ana ina magana ne akan makarantar boko, domin a can ana koya mana wasu ababe na rayuwa, misali yadda ake ƙera wasu abubuwa, ko kuma ana karantar da mu yadda abu kaza ke tafiya da dai sauransu dai, musamman abin da ya danganci kimiyya. Muna koyon ababe da dama a can, amma yana da wahala ka ga mutum ya zo ya gwada wannan abin a cikin rayuwa ta zahiri. Alhali duk abin da ka koyo a can makaranta, an koya ma abu kaza ga yadda ake yin shi daga farko har ƙarshe, an gaya ma cewa idan ka haɗa wannan da wannan da wannan daga ƙarshe za su baka bom. Matukar baka gwada shi ba a cikin rayuwa ta zahiri, kada ka ɗauka cewa ka sani. Za a iya ɗaukan shekara da shekaru ana koya ma yadda ake tuƙan keke, amma ranar ta farko da zaka hau ba za ka yi nasara ba. Za a iya ɗaukan shekara da shekaru ana ce ma idan ka hau saman keke ka daina kallon ƙasa, ka kalli gabanka. Duk abubuwan da ya kamata a ce ka yi akan keke da kuma abubuwan da bai kamata ba a ce kayi a saman keke duk za a gaya masu, a ce abu kaza ga yadda ake yin shi, amma rana ta farko da za a baka keke a ce wuce zuwa ga aiki ba za ka iya ba. Me yasa ka ɗau wajen shekara da shekaru kana koyon yadda ake tukan keke, gashi rana ta farko da aka baka baka iya ba? Kenan ta wannan zamu gane cewa ba ta karatu bane kawai ake ƙwarewa, amma ta hanyar aiki ne ake ƙwarewa. Gaskiya ta biyu da ya kamata a ce kowa ya sani ita ce babu ruwan kowa da kai. Da gaske ne muna rayuwa cikin duniya guda inda dukkan mu mutane muna tare ne. Idan aka kalla sai a ce mutane mu tare muke, abubuwan mu ɗaya ne da dai sauransu. Amma maganar gaskiya, idan za ka yarda da magana ta ka yarda da ita, babu ruwan kowa da kai. Idan na ce babu ruwan kowa da kai, ina magana ne akan idan ka yi nasara babu ruwan kowa da kai. Idan ma baka yi nasara ba cikin wani abu, babu ruwan kowa da kai. Idan ka yi kuɗi, babu ruwan kowa da kai. Idan baka yi kuɗi ba, babu ruwan kowa da kai. A zahiri kai ne ka san inda yake maka ciwo, don haka kai ne kamata a ce ka tafi ka nemo maganinka. Ba wani bane zai zo ya gaya ma cewa ga abin da ya kamata a ce ka yi sannan ka wuce zuwa ga aiki. Kowa yana abin da ya dame sa ne. Shin baka lura ba? Idan ma aka ce yau ne ka mutu, mu ɗauka cewa yau ka mutu, wani idan ma ana ruwa a watan rana ba zai zo ba, ba ma zai samu zuwa ba, zai kira ya ce ana ruwa don haka ni ba zan samu damar zuwa ba. Wani idan yana da wata harƙalla ta musamman a cikin kasuwancinsa ba zai zo ba. Maganar gaskiya, babu ruwan kowa da kai. Kai kaɗai ne a cikin wannan duniya, kai kaɗai ne zaka iya tsara yadda rayuwarka take. Ba wani bane zai zo ya riƙa gaya ma cewa ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi, alhali kai da kanka zaka iya wannan. Kuma bayan mutuwarka cikin 'yan kwanaki kalilan za a manta da kai. Kowa zai fara rayuwarsa yadda yake a da, kowa zai fara yin abubuwan da ya saba yi, kowa zai riƙa yin abin da ya sha mishi kai ne. Babu ruwan kowa da kai. Idan kana gina rayuwarka da kanka, ka gina ta. Idan ba za ka yi ba, ba wani bane zai zo ya ma wannan. Gaskiya ta uku da kowa ya kamata a ce ya sani ita ce akwai bambanci tsakanin cin moriyar samartaka da kuma lalata samartaka, ko kuma in ce da kuma lalata rayuwa. Yau samari da dama suna tsammanin cewa suna cin moriyar samartakar su ne, alhali lalata rayuwarsu ne suke. Abinda suke kira da cin samartaka shine shaye-shaye, zinace-zinace, rashin jin magana da kuma nuna takama a ko'ina. Mutum kowane lokaci yana nuna cewa shine shine, ya kai ya kai. Wannan ba cin moriya bane, wannan kana lalata rayuwarka ne ta gaba idan baka sani ba. Domin duk abin da kai a cikin rayuwarka ta baya zai samu tasiri ne a cikin rayuwarka ta nan gaba. Ma'ana abin da kake yanzu a cikin rayuwarka zai samu tasiri a cikin rayuwarka ta nan gaba. Ya kamata ka iya bambanci tsakanin cin moriyar samartaka da kuma lalata rayuwa. Mutane da yawa suna lalata rayuwarsu ne, suna lalata rayuwarsu ne ta hanyar tunanin cewa wasu suna cin moriyar samartakar su ne. Abin ba hauka bane. Gaskiya ta huɗu da kowa ya kamata a ce ya sani ita ce mutum ya kamata ka koyi ababe da dama a cikin rayuwarka. Ma'ana Mutanen da ke da ban mamaki su ne waɗanda suka san abubuwa da dama. Idan kasance kana da ilimi, kana da hankali, ka san abubuwa da dama a cikin rayuwarka, zaka ga cewa ƙofofi suna buɗe ma ne cikin sauƙi. Kowace ƙofa idan ka ƙwanƙwasa, sau da yawa sai ka ga cewa watan ƙofa ta buɗe, saboda ka san yadda ake a shiga a cikin watan ƙofa. Amma idan baka san abubuwa da dama ba a cikin rayuwarka, kai mutum ne wanda gashi baka da ilimi, sannan baka damu ba akan sanin ilimi, baka damu ba akan kallon bidiyoyi na domin ka san abubuwa da dama. A nan ma ku dakata, ga waɗanda ba sa following ɗina sannan suna ci gaba da kallon bidiyo na, ku daina, domin a nan gaba za ku rasa bidiyo na ne waɗanda ma watakila za su iya canza muku rayuwa gaba ɗaya. Don haka a sama idan kuka ga an rubuta kalmar follow, to ku danna ta kawai. Sannan domin ku iya saka min, ku danna like a kasan wannan bidiyo. Matuƙar ka san abubuwa da dama a cikin rayuwarka, to komai zai zo ma ne a cikin sauƙi. Yadda ka san kana da wani haske ne wanda a duk inda ka shiga, idan wannan wuri akwai duhu, za ka haska ne kawai sai ka ci gaba. Idan kuka ga cewa a kwanakin nan na daina yawan bidiyo, saboda abu guda ne, akwai wani wuri inda a can duk bayan kwana 2 sai na koya wa mutane sabbin abubuwa. Wannan wuri shine a cikin Telegram. Ina da wani group da ake kira Duniyar Ilimi. A can duk bayan kwana 2 zaka koyi sabon abu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kenan waɗanda ke kukan cewa na daina yawan bidiyo, a can ne na koma yanzu. Ba wai na daina bidiyo ne ba gaba ɗaya, amma na fi mai da ƙarfi na a can cikin Duniyar Ilimi a cikin Telegram fiye da ma duk sauran abubuwa. Idan baka sani ba, mutanen da ke cikin Duniyar Ilimi suna sha da kai sosai ma inda tunaninka baya kai. Domin ka iya samun damar shiga a ciki, abu biyu ne kawai za ka yi. Abu na farko shine ka jawo application na Telegram sai ka buɗe account a ciki. Abu na biyu da za ka yi shine a saman wannan video ko kuma a ƙasa akwai wani link da na ajiye wanda kana danna shi zai kai ka ne kai tsaye a can. Gaskiya ta biyar da kowa kamata a ce ya sani ita ce lokacin kana da iyaka. Lokacin da kake ganin kana da shi yana da iyaka. A cikin wannan duniya idan akwai abu mafi muhimmanci wanda ya kamata a ce ka fi bashi kulawa sosai shine lokacinka. Kada ka yarda ka riƙa tafiyar da lokacinka akan abubuwan da ba su da amfani. Kada ka taɓa yarda kowa ya ci moriyar lokacinka sai wanda ka san da cewa ya cancanta ne ya mori wannan lokacin naka. Lokaci yana ɗaya daga cikin abubuwan da bayan sun wuce ba za su taɓa dawowa ba. Ko da da sakan guda ne idan ka yarda ya wuce a cikin rayuwarka, ba zai taɓa dawowa ba. Abin da ke da ban mamaki a cikin lokaci shine shi fa lokaci babu ruwan sa da cewa idan ka yi amfani da shi ko a'a. Idan kana so ka yi amfani da shi, idan kana so kada ka yi amfani da shi, shi yana wucewa ne baya tsayawa, bai san iyaka ba sai a lokacin da ya kai ƙarshen bango. Gaskiya ta shidda da kowa ya kamata a ce ya sani ita ce ya kamata mutum ka iya yin zaɓi mai kyau a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A cikin rayuwa sau da yawa muna haɗuwa da zaɓuɓɓuka a cikin rayuwarmu, waɗanda waɗannan zaɓuɓɓuka idan muka kuskura muka yi zaɓin da bai dace ba, za mu yi nadama ne daga baya. Sannan a nan ya kamata ku san wani abu, hatta ma rashin yin zaɓi shi ma zaɓi ne. Ma'ana idan kana da zaɓi biyu, zaɓin tafiya cin abinci da kuma zaɓin tafiya yin wani aiki can na daban, sai kana nan kana tantama, daga ƙarshe baka yi zaɓi ko ɗaya ba. A tunanin ka baka yi zaɓi ba ne, ka yi zaɓi mana. Zaɓin da kai shine rashin aikata duk waɗannan ababe da a gabanka. Zaɓin da kai shine rashin yin zaɓuɓɓukan da a gabanka, shine zaɓin da kai. Amma mutane da yawa suna tunanin cewa wai idan ba su yi zaɓi ba tsakanin abubuwa guda biyu, tamkar ba su yi zaɓi ba ne, alhali sun yi zaɓi. Domin ka iya yin zaɓi mai kyau a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kana buƙatar kaifin basirar da zai iya sawar ka hangi nesa a cikin kowane zaɓin da aka ajiye ma a gabanka. Kuma ana ya kamata ka san da cewa duk zaɓin da za ka yi to yana da tasiri a gaba a cikin rayuwarka. Yana da kyau duk zaɓin da za ka yi ka tsaya ka zurfafa tunani sosai kafin ka iya yin shi. Gaskiya ta bakwai da kowa ya kamata a ce ya sani ita ce za ka wahala kafin ka ci nasara. Yau ni mutanen da ke bani dariya su ne waɗanda idan suka ga mutum ya yi nasara a cikin wani abu, ɗauka suke abin mai sauƙi ne, ai da su ma sun fara kai tsaye ne za su yi nasara, babu wahala a cikin wannan abin. Idan ina ganin irin waɗannan mutane, ni abu guda ne nake son daga cewa sun yi, su je su gwada yin wannan abin da suke tunanin cewa mai sauƙi ne, zan ga yadda rayuwarsu za ta kasance. Na san da cewa za su wahala ne sosai kuma abin zai ba su mamaki. Daga ƙarshe ma ba za su yi nasara ba, domin su sun tafi ne da tunanin cewa abu mai sauƙi ne, sai gashi suka tarar da cewa ashe abin ba yadda suke tunani ba ne, abin ya wuce tunaninsu. Kenan wannan zai iya sawar su daina. Yin nasara abu ne mai wahala. Duk wanda ga cewa ya yi nasara a cikin wani abu, samun kuɗi ne, samun ilimi ne, iya bidiyo ne kamar yadda nake, duk wannan ba abu ba ne mai sauƙi. A nan ba a zancen sa'a, aiki tukuru ne da kuma rashin dainawa shine zai kai ka ga iya yin nasara. A Abin da ke da ban mamaki a cikin yin nasara shine nasara ba hanya guda ba kawai ke gare ta. Hanyar da wani ya ɗauka ya yi nasara, to kai ba dole ba ne idan ka bi ta kai ma za ka iya yin nasara. Sannan wannan bai nuna cewa idan ka ɗauki wata hanya ba za ka yi nasara ba. A taƙaice, nasara abu guda ne kawai ake dubawa. Sakamako na ƙarshe shine ake kira nasara, amma hanyoyin suna da yawa domin ka iya kai ga wannan sakamako na ƙarshe. Don haka kada ka ce dole abin da wane ya yi nasara ni ma irin shine zan yi domin na iya yin nasara. Kai ma za ka yi wani abu can na daban sai ka ga cewa ka yi nasara, sannan za ka iya bin shi yadda ya yi amma ba za ka yi nasara ba. Kowa da hanyarsa ne. Gaskiya ta takwas da kowa ya kamata a ce ya sani ita ce babu wanda ya dace da kai a cikin soyayya. A yanzu sai ka ga mutane da dama abin da ke hana su fara yin soyayya shine saboda wai suna da tunanin cewa har yanzu ba su samu wanda ya dace da su ba ne. Sannan daga ƙarshe idan suka samu wani wanda suke tunanin cewa shine ya dace da su, sai su aminta su kasance da shi, amma a can gaba sai kuma su lura cewa ashe shi ma bai dace da su ba. Maganar gaskiya, babu ɗan adam wanda yake cikakke. Wanda kake tunanin cewa shine kamili, shine cikakke, shine yafi dacewa da kai, a can gaba zaka kwammaci ma kasancewa da wani fiye da ka kasance da shi, alhali tun farko kana tunanin cewa shine yafi dacewa da kai. To me yasa yanzu ya bayyana cewa ba shi ba ne ya dace da kai? A zahiri babu wanda ya dace da kai. Mutum sai dai ka iya yin hankuri da mutane, ka amince da su yadda suke. Amma maganar yin dace a cikin soyayya babu ita. Duk yadda kamalan mutum ta kai kamala, zai iya yi ma abin da ba za ka ji daɗin sa ba. Za a wai safiya inda za ka tunanin cewa a shi ba shi ba ne ya dace da kai. Ka samu mutum wanda za ka iya fahimtar sa, amma kada ka ce wai dole dole ne wai sai ka zaɓi mutum wanda ya dace da kai. Waɗanda ma suka dace da kai su ma suna baka wahala, balle waɗanda ba su dace da kai ba. Gaskiya ta tara da kowa ya kamata a ce ya sani ita ce yadda kake ɗaukan kanka ya fi yadda sauran mutane suke ɗaukan ka. Idan kana ganin cewa kai babba ne, sannan sauran mutane suna ganin cewa kai ƙarami ne, to kai yadda kake ganin kanka ya fi muhimmanci sosai fiye da yadda sauran mutane suke ɗaukan ka. Idan mutane suka taru suka yi imanin cewa za ka iya abu kaza, sannan kai kana tunanin cewa ba za ka iya ba, galibi sai ka ga cewa ko ba za ka iya ba. Amma idan mutane kuma suka taru suka ce ba za ka iya abu kaza ba, amma kai ka yi yaƙinin cewa za ka iya, sau da yawa sai ka ga cewa ka yi nasara a cikin wannan abin, saboda ka yarda da kanka, mutane ne abba su yarda da kai ba. Yadda kake ɗaukan kanka ya fi yadda sauran mutane suke ɗaukan ka. Kada ka damu idan mutane suna cewa kai mugu ne, kai mutum ne wanda baya jin magana da dai sauransu dai. Idan ka san kanka, idan ka san da cewa ba haka ba ne kake, idan ka san da cewa duk abin da mutane suke faɗa ra'ayinsu ne kawai suke faɗa, amma ba haka ba ne kake a zahiri, to ka tsaya akan ra'ayinka kawai. Kai watsi da nasu ra'ayin matuƙar ka san kanka, amma kuma idan gaskiya ce suke faɗa, to ya kamata ka canza. Gaskiya ta 10 da kowa ya kamata a ce ya sani ita ce za ka mutu. Ƙwarai za ka mutu. Mun saba yin rayuwa, mun saba haɗuwa da 'yan uwa, mun saba cin abinci, mun saba siye-siyen abubuwa. Wataran abin zai zo ƙarshe. Mutuwa gaskiya ce, kuma kowa daga cikinmu ya tabbata da cewa zai mutu, amma ni zan gaya muku cewa dukkanmu ba mu yarda ba 100% cewa za mu mutu. Idan na yi muku magana akan wannan cewa ba mu yarda ba 100% cewa za mu mutu, ta wata fuska a cikin ƙwaƙwalwarmu akwai wani ɓangare inda shi bai yarda ba 100% cewa za mu mutu, domin shi wannan abin ya saba da yin rayuwa ne, ya saba da juyawa yadda ya saba yi. A zahiri ba za ka taɓa gaskata mutuwa da gaske ba sai a lokacin da ta zo maka. Idan kana jin cewa wane ya mutu, ka zo wurin ta'aziyarsa da dai sauransu dai, a lokacin da kake can kana jin shauƙi, kana jin shauƙin cewa lalle kai ma za ka mutu, amma daga nan wannan tunanin mutuwa zai fita daga cikin ranka. Wannan ne yasa na ce ba za ka taɓa yarda ba 100% cewa za ka mutu. Akwai wani kaso kaɗan wanda bai yarda ba, wannan kason zai cika ne 100% a lokacin da za ka mutu. Rashin saka mutuwa cikin shirye-shiryenka na nan gaba kuskure ne. Mutane da yawa suna cewa nan zuwa shekara 5 zan zama kaza, nan zuwa shekara 2 zan yi aure, nan zuwa shekara kaza zan sayi mota, zan sayi gida. Duk wannan sun tsara abubuwan da za su yi ne a cikin rayuwarsu, amma ba su tsara mutuwa ba a ciki. Mutane nawa muka shi sun tsara irin waɗannan abubuwa, amma kafin yiwuwar waɗannan abubuwa sai ajalinsu ya zo. Kenan ya kamata ka riƙa saka mutuwa a cikin tsarinka.